Rufa mana asiri duk inda muka shiga muka fito, duniya da lahira. Kamar yadda muke roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kyautata ƙarshenmu, ya sa mu cika da imani idan ajalinmu ya zo, innahu waliyu zalika wal qadiru alai. Alhamdulillahi, Allah Maɗaukakin sarki ya dawo da mu a karatun wannan littafin tun ranar da aka rufe na corona. Shine littafin da muka yi na ƙarshe ranar Alhamis, wace gari Juma'a aka rufe corona, domin an rufe ranar 20 ga watan 3 ne, ran Juma'a. To wannan littafin mun yi shi ranar 19 daidai ga watan 3 na wannan shekara ta miladiya 2020, wanda ta yi daidai da 24 a wannan lokacin ga watan 7 na shekara ta 1441. Ina jin za mu tashi thaniyan ne ko? Thaniyan. To yau dai muna Laraba 4 daidai ga watan Rabi'ul Awwal na wannan shekara ta hijiriya 1442, wanda ta yi daidai da 21 ga watan 10 na shekarar miladiya 2020. To mun karanto, mun zo kan gaba ta ƙarshe, amma ku yi haƙuri, za mu maimaita. Za mu maimaita alfaslu sabi'u ɗin, saboda a jona karatun a san menene asali, wane taken karatu ne, wane topic muka ɗauko. So ku yi haƙuri, za mu tashi alfaslu sabi'u, az-zahiru wal baɗinu inda salafi salih. Allah kamu. Zahiri da baɗini a wajen magabatan al'umma. Idan aka ce as-salaf, idan aka ce as-salaf, su ne magabata, sahabai, era ɗin sahabai da suka rayu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai tabi'ai, ɗaliban sahabai wanda suka zauna a ƙarƙashin sahaban da suka karɓo a wajen Annabi, su kuma suka basu. Sai kuma tabi'u tabi'ina, shine era ɗin tabi'ai, ɗaliban ɗaliban sahabai, su ake kira as-salafu salih, magabata na ƙwarai. To shi yasa waɗanda suke danganta kansu zuwa ga yin koyi da waɗanda ake kiransu salafiya. Salafiya bi ma'ana wanda suke taƙaita fahimtansu da komai nasu zuwa ga koyarwan Annabi da sahabai a zamaninsa, da kuma yanda tabi'ai suka fahimci abu da tabi'ut tabi'ina. Su ne waɗannan generation guda uku, al'umma guda uku da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da shaida, ya ce, "Khairun nasi ƙarni", mafi alherin al'umma su ne zamanin da na yi da su, shine zamanin sahabai. Zamanin sahabai da na rayu da su, in ji Annabi. Thumma alladhina yalunahum, sai al'umman da suke biye da su, su ne ɗaliban sahabai ɗin. Summa alladhina yalunahum, sai ɗaliban ɗaliban sahabai. In ka ji masu cewa su salafiya, bi ma'ana duk ɗaya ne, ko a ce maka izala, ko a ce maka salafiya, ko a ce maka ahalus sunna, duka duka abun kalmomin ɗaya ne, kowa da wanda magabatanmu wannan ya faɗa. Waɗannan izala masu kau da abin da aka ƙara sama da abin da suka waɗancan suka zo da shi suka rayu a kai, ko ahalus sunna wanda suka rayu da Annabi, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi ya ce, "Alladhina hum ala ma ana alaihi al-yawma wa ashabi", waɗanda suke kan abin da nike kansa a yau da sahabaina. To duka kawai kalmomin ta kowanne inda ya, ta kowa inda ya ɗauko sunan kalman, amma manufansu ɗaya ne. Amma aikin mutum ne ke nuna cewa ya dace da wancan ɗin ko bai dace ba, ba wai dai sunan ba, ba wai sunan kawai ba ne. A'a, aikin mutum idan aka ga yana tafiya daidai da waɗancan, to shi kenan. Mun ji yanda sufiya da malamin sufaye da 'yan sufaye suka fahimci ilimin zahiri da baɗini. Su a wajensu ilimi, ilimi biyu ne. Ilimi ya kasu kashi biyu. Akwai wanda wato amawa, Wato jama'ar gari, ko me ake kiran shi? Game gari. Akwai ilimin da game gari ne suka san shi, ilimin da game gari suka sani. Akwai ilimi na waɗansu kuma keɓantattu, su kuma iliminsu daban. Haka suka fahimce zahiri da baɗini. Kuma suna cewa ilimin zahiri da baɗini ba sa zama waje ɗaya su zauna lafiya, suna karo da juna, suna contradicting ɗin juna. Kuma asali tarihi inda suka samo wannan ɗin suka yi tawilinsa shine tafiyar da Annabi Musa alaihi salam ya yi da Annabi Khidir. Shi Annabi Musa a wajensu ya san ilimin zahiri ne. Annabi Khidir ya kashe yaro, ya yi ɓarna kawai, ya huda jirgin ruwa ana tafiya, ya yi ɓarna, yana so ya halaka mutane. Ya zo an je wani ƙauye a ba su masauki aka ƙi, sannan katanga ta zo za ta faɗi ya gyara ta. Don me zai haka? Ya kamata wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Ya kamata a rama, tunda sun hana mu masauki, mu kuma bai kamata mu musu aiki ba mu karɓi wani abu ba. To shi kuma Annabi Khidir yana ce mai, kada ka tambaye ni abinda baka sani ba hatta uhditha laka minhu dhikra, sai ni na baka labarin shi da kanshi. Can da ya kama ilimin baɗini ɗin, baɗini ilimin da ke ɓoye, sirrin da ya sa ya kashe wannan yaron. Wa kana abuhuma fakhashina an yurhiqahuma menene ya kufran ko? Na'am. Shi iyayen yaron nan mutane ne mumunai taƙiyai masu tsoron Allah, yaron da ya girma zai riddar da su. Sai aka tsare musu imaninsu, shi kuma aka kashe shi tun kafin ya balaga ma. Wannan jirgin akwai wa kana wara'ahum malikun ya akhuzu kulla safinatin, akwai wani azzalimin sarki, duk inda ya ga wani jirgi wanda yake da aibi baya kwacewa. To wannan na masakina ne amaluna fil bahar. Waɗancan kuma akwai dukiyan waɗansu marayu a ƙarƙashin wannan kangon. To wai yanda Annabi Musa dai bai haƙura ya zauna da Annabi Khidir ba, wannan yana da ilimin zahiri na surface, wannan yana ilimin baɗini na ɓoye. To ai ba su zauna lafiya ba. Su daga nan suka yi extracting, suka ciro cewa ai akwai ilimi kashi biyu, amma wai na ɓoyen wai an keɓe shehunansu ne na ɗariƙa na sufaye, su kawai aka keɓe da wannan. In ka je gun 'yan Shi'a, limamansu ne aka keɓe da ilimin ɓoyen, su kuma sauran dukkan jama'an gama gari aka bar su a ilimin bayyane, a ilimin zahiri. Wato bi ma'ana yadda za a applying ɗin shi, in ka ga shehi yana shan giya, kar ka yi saurin sukan shi ko zagin shi. Kai mai ilimin bayyane kana ganin shi giya ne, amma shi da yake da ilimin ɓoye, da za ka zauna da shi za ka gane madaran shanu ne mai kyau yake sha, ba giya ba ne. Na fata an za ka gane mango juice yake sha, za ka gane nono yake sha. To wannan sai suka gina wannan aƙidan, da za ka ga shehi akan wata ta'asa ko alfasha ko wata ɓarna, to kar ta yi ka yi criticizing nashi, saboda iliminka na me? Na surface ne, na zahiri. Su kuma sun yi digging, iliminsu na can ƙarƙashin ƙasa ne. Sai ka zo ka zauna da shi, ka ce, "Akramakallah, akramakallah, na ga ana shan nono ɗazu." Ya ce, "Ƙwarai da gaske, ai nonon nan gashi gashi gashi." Sai ka gamsu. Amma in ka riga sukan shi, yanda Annabi Musa ya soki Annabi Khidir, daga baya zo ya gamsu da Annabi Khidir, ya mai bayani, ya ga maslaha ce ma ashe, to za ka yi kuskure kai ma. To sai suka nuna ilimukan ba sa zama tare, masu shi ba sa zama, kullum a cikin faɗa suke. To alhalin yanzu za mu kawo zahiri da baɗini a wajen salaf, magabata. Shin ilimi na zahiri yana contradicting, yana karo da ilimi na ɓoye? Sannan kuma akwai waɗansu mutane keɓantattu da aka keɓance su da waɗansu figures da wannan ilimin banda waɗansu, ko yaya? A taƙaice dai mun san ilimi hawa-hawa ne. Ilimin ɗan university ba daidai bane da ilimin ɗan primary ko ɗan secondary. Mun san wannan.
Mun san wannan, amma ba sa contradicting ɗin juna. Wannan ilimin shi ne bai kai ba, amma ba wai an haramta masa shi ɗin ya san shi ba ne. Ina fata an gane. To shine za mu yi ya magabatanmu sahabai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina suka fahimci az-zahir da kuma albaɗin. Shine yau inda salafil umma. Awwalan, farkon farawa, in ji malami, ya sunan malamin? Mahmud Almarakibi, Allah Ubangiji ya masa rahama. Ya ce az-zahir wal baɗinu fil Qur'an. Bari mu ɗauko zahiri da baɗini daga Alƙur'ani, domin hujjan ahalus sunna duk inda yake yana fara da Alƙur'ani ne, sai hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai fahimtar magabata, waɗannan sahabai da tabi'ai da tabi'u tabi'in, sai kuma a zo a yi ƙiyasi, analogy, a auna wannan, a auna wannan, a inda babu nassin Alƙur'ani ko na hadisi ko babu ijma'in malamai. To duk ahlus sunna in zai fara kafa maka hujja, da Ƙur'ani zai fara. Ya ce to bari mu fara da Alƙur'ani. Ya ce idza bahathna fil Qur'anil karimi, idan muka yi cikakken bincike cikin Alƙur'ani mai girma, anil ayatin lati dhukirat alfazu zahir wal baɗin, game da ayoyin da zakarat suka ambata mana zahiri da baɗini, najiduha sittu ayatin, za mu same su gaba ɗayansu ayoyi shida ne. Complete Quran, Ƙur'ani gaba ɗayansa idan ka bincika daga farko har ƙarshe, ayoyin da suka yi bayanin zahiri da baɗini suka ambace shi ayoyi shida ne. Nuriduha, ya ce za mu kawo su ɗaya bayan ɗaya, ma'a bayani fahami salafi salih laha, tare da bayyana fahimtar magabata na sahabai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina game da ayoyin. Duk wani mai bayyana maka yadda aya take bayan sahabai ne, saboda su suka rayu da annabin, suka ga fassaran daga annabin, annabin ya karanta musu, sannan su suka rubuta ayan. Annabi ya zaɓe su, duk ayan da ta sauka, zo wani da wani ku ne marubuta na, duk ayan da ta sauka ku rubuta ta. Sannan suka yi arranging ɗin kowace aya a ƙarƙashin kowace sura. Kuma suna tare da annabin na ake saukar da ayar, sun san lokacin da aka saukar da kowace aya. Wata su ce maka ba za su manta ba ana ruwan sama mata sauka, ba za su manta ba ana cikin sallan Juma'a, kamar wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan in faddu ilayha wa tarakuka qa'ima qul ma inda Allahi khairun min lahawi wa min tijara. Wata ayan su ce maka ana filin daga ana yaƙi ta sauka. Wata ayan su ce maka ana hunturu, ana sanyi. Duk wata aya da ta sauka sun san lokacinta, a inda ta sauka, a lokacin da ta sauka, a yanayin da ta sauka, a halin da ta sauka. Na ɗaya kenan. Na biyu, sun fi kowa sanin ayan Alkur'ani da fassaranta, saboda ayan ta sauka da Larabci, su kuma Larabawa ne. Saboda haka Larabawa ne, ba yanda za a yi Kanuri ko Bafulatani ko Bayarbe ko Ibo ko wani Bature ya zo ya ci fassara ayan da ya fahimci fassaranta saɓanin fassaran sahabai, saboda shi ba Balarabe ba ne, wato ya gano abin da Balarabe na zamanin annabi ma bai gane ba. To kaga wannan kuwa ba zai yiwu ba. Idan aka yi rigima tsakanin mai yare da wanda ba mai yaren ba, dole ka gamsu da asalin mai yaren. Sannan na uku, sahaban nan gaba ɗayansu Allah ya ce ya yarda da su, aminai ne. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullaha faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantadhir wa ma baddalu tabdila radiyallahu anhum wa radu anhu. Sannan Allah ya bayani duk kuskuren da suka yi kuma ya yafe musu. Kuma ba Allah bai basu akan kuskure ba, domin da sun yi kuskure to a take zai cewa annabi, gyara wa sahabanka, sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, kada su zauna akan wannan kuskuren. Sannan na huɗu, su duniyar suka sa a lahira suka sa a gaba, sun saki duniyar sun mance da ita, ba ita bace a gabansu. Sannan sun sai da jininsu da rayuwansu da dukiyoyinsu da 'ya'yansu, duk sun bayar akan addinin Musulunci nan ya tabbata. Idan aka kawo maka abubuwa da yawa, su Allah ya zaɓo wa annabinsa musamman.
Saboda haka za mu jiya suka fahimci ma'anan zahiri da baɗini da suka zo cikin menene ayoyin nan da za mu kawo guda shida. Na farko, akwai alfawahish wal ithm, alfasha da kuma ƙananan kurakurai. Wato aya ta zahiri da baɗini ta zo a cikin wannan kalmar. Ya ƙulu subhanahu wa ta'ala, Allah ya faɗa wa bayinsa, ya ce wala taqrabul fawahisha, kada ku yadda ku kusanci alfasha. Kalman alfasha shine duk abin da zuciya take kyamansa, hankali na ƙwarai, masu hankali miƙaƙƙe na ƙwarai, sahihin hankali suke ƙyamansa, suke gudunsa, shine alfasha. Su ne manya-manyan kaba'ir zunub, manya-manyan zunubai, su zina, shirka da Allah, liwaɗi, ƙazafi, ƙarya, annamimanci, giba, manya-manyan zunubai. To Allah ce kada ku yadda ku kusanci zunubai, ma zahara minha, abinda ya bayyana daga zunuban, wa ma baɗan, da abinda ya ɓoyu daga zunubai, kada ku kusance su, kada ku kusance su. Suratul An'am aya ta 151. Wa yaqulu azza min qa'il, Allah kuma mai girma da buwaya ya sake cewa, ƙul, ka gaya musu ya Muhammad al'ummanka, innama harrama rabbiyal fawahisha, Ubangijinka bai haramta komai ba ballantana sai dai alfasha. Ma zahara minha, abinda ya bayyana daga alfasha, wa ma baɗana, daga abinda ya ɓuya daga alfasha. Suratul Arafi aya ta 33. Wa yaqulu subhanahu, Allah ya sake cewa, wa dharu zahiral ismi, ku bar saɓo na zahiri, wa baɗinahu, da na ɓoyensa. Suratul An'ami aya ta 120. Mun ji waɗannan ayoyi guda uku, duka suna magana akan alfasha da al'ithm. Ana cewa alfasha manya-manyan zunubai, al'ithmu kuma su ne ƙanana-ƙanana da suke jagorantar mutum zuwa ga aikata manyan. Major sins da minor sins, waɗannan su ne manya-manyan zunubai da ƙanana. Ina fata an gane, kaman kallo, jin daɗin magana, jin daɗin music, karanta waɗansu abin nan, duk abin da za su harzuka sha'awa mutum ya faɗa cikin alfasha, ana kiransu al'ith, ƙanana-ƙanana da suke leading. Yanzu mun ji waɗannan ayoyi guda uku, bari mu ji littattafan tafsiri mai suka ce. Wa tujmi'u kutubu tafsiri bada an tadhkuru aqwala sahaba wattabi'ina fi hadhihi al-aya. Littattafan tafsiri sun tattaro mana bayanin waɗannan ayoyin bayan sun ambato mana maganganun sahabai, fassaran sahabai, fahimtan sahabai, wattabi'ina da tabi'ai game da waɗannan ayoyin. Fi ma bayyana ha ala annal murada, duka littattafan tafsiri na magabata sun yi bayani cewa manufan fassaran zahirul ismi wal fawahishi, zahirin zunubai manya-manya da ƙanana, wa baɗinuha, da ɓoyayyun zunubai, wallahu a'lamu bi muradihi, Allah shi ne ya fi kowa sanin manufansa. Su ne suka ce huwa kullu ma usiyallahu bihi, duk wani abin da ake saba wa Allah da shi, wantuhikat bihi maharimuhu sirrihi, wanda ake keta hurumin Allah a sirrance, a sirrance, wa alaniyatahu ma zahara minha amaman nas, Ya ce shi kuma na zahiri, abinda ake yin shi na zunubai da ya bayyana a gaban mutane, da wanda mutum yake a ɓoye a sirrance mutane ba su sani ba. Ina fata an gane ko? To shine zahiri da baɗini. Akwai wani wanda shi saɓon shi na Allah ƙarara yake, kowa na kallon shi bai damu ba. Su ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowane mutum mai saɓa wa Allah, Allah yana iya sauƙaƙe masa, ya kare shi, ya yaye masa, illal mujahirina, sai masu yin abun a gaban jama'a ƙarara ma ba su damu ba, ƙarara ba su damu ba, suna tafiya suna saɓo a gaban mutum ba su damu da kowa ba. Akwai waɗansu kuma wanda sai sun ɓuya suke yi. To irin waɗannan tunda sun ɓuya har sai sun ɓuya su yi, in ya kunna ‘yar sigari ya ganka sai ya ɗan yi haka da ita ya makale ta haka, ko kafin ka iso ya jefa ta ya taka ya murza, ya ɗan fesa wani turare da yake sawa aljihu mai ɗauke warin mai hayaƙin. To irin waɗannan akwai hope, akwai abun nan ana sa rai waɗannan Allah zai shirye su, tunda har yana jin kunya to wata rana zai bari. Amma wanda a gabanka zai kunna ya sha, yana shan taba ka mai nasiha ya jefar da ita ya ce a kawo mai rock lager, to wanda ma ya nuna maka shi ɗan tsiya ne, a kawo masa ma Guinness. Karama kalla wa'azi za a yi, to ai taba ma ƙarama ce, bari ka yi wa'azin da kyau, sai ya ce a kawo mai magiya. Wa idza qila lahu ittaqillaha akhadhathu al-izzatu bil ithmi fa hasbuhu jahannam wa bi'sal masir. Akwai waɗanda idan aka ce su ji tsoron Allah su bar saɓo, sai su ji wani izza da girman kai da jiji da kai, sai su ƙara yin wanda ya fi wannan. To Allah ya ce jahannama ta isan ma waɗannan, wa bi'sal masir, Allah wadaran makoma. Ina fata an gane, babu ruwansu. To waɗannan waɗansu littattafan tafsiri suka ce abu saɓon da za ka yi idon kowa baka jin kunya, kamar yadda annabi yake ce idza lam tastahi fasna'a ma shi'ita, dama idan kunya ta rabu da mutum komai ma zai maka shi. Akwai wanda suke yi a ɓoye, sai ɗan duhu duhu ya yi haka a fita. To shine waɗansu suka ce wanda ake a ɓoye ba a so ido ya gani shine baɗinuhu, wanda ba a damu a gani ba kowa ma ya gani shine zahirul ithmi. Ina fata an gane ko? Wa alaniyatuhu ma zahara amaman nasi wa ma khafiya alaihim wastatara an a'yunihim, da abin da ke ɓuyan wa mutane aka sakaye shi mutane ba sa gani. Walam yashhaduhu illa almala'ikatul kiramul katibun. Zunuban da mutum yake a ɓoye wanda idon ƙwayan idon mutum bai gani bai sani, sai dai mala'ikun Allah alkiramu, almala'ikatul kiramul katibun, waɗannan mala'iku masu daraja ɗin masu rubuta dukkan abin da muke yi. Wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Allah ce tabbas tabbas kawai na ajiye muku waɗansu mala'ikuna masu monitoring, masu kiyaye dukkan abin da kuke aikatawa, sawa'un da gaɓoɓinku kuke faɗa ko furtawa kuke yi. Mutum ya ɓoye a wani gu yana magana ta batsa da wata a waya. Ya alamuna ma taf'alun, suna sane, suna da komai da ake yi. Yanzu da mutum zai je MTN ko gidajen wayan nan a ce a kawo namban wayoyin shi, maganan da ya yi na shekara ɗaya za su kawo masa. Idan har ɗan adam zai saving abin da duk kai ko texts da kai sending, in an je aka ba su abin nan za su kawo. Ɗan adam ya maka wannan, ina ga mala'ikun Allah, ina ga mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala. Ina fata an gane ko? To shine wannan zunubin da mala'ikun Allah ne kawai suka san shi, suka rubuta, ɗan adam bai san da shi ba. Bal suka ce kai bari ma mu gaya muku, in ji malam, inna hunaka bawatinun takfa hatta alal mala'ika.
Akwai wani abin da ake yin shi a sirrance, ɗan adam yake yin shi a ɓoye, hatta mala'ikun ma ba sa san da shi, ba sa sani shi. Min a'malil qulub, wannan su kuma aiki ne da suka shafi menene? Ayyukan zukata. Domin zuciya babu wanda ya san abin da ke cikinta sai Allah. Babu wanda ya san abin da ke cikinta sai Allah. Kat tasdiq, kaman shin da gaske ne ka gaskata musuluncin nan, ka gaskata Allah da annabi har cikin zuciyanka, kana jin duk abin da Allah da ya faɗan nan ka gaskata shi har zuciyanka? Wat tuma'anina, shin zuciyanka tsakani da Allah ta natsu akan musuluncin nan? Ta natsu akan musuluncin nan? Ta natsu akan saƙon da annabi ya zo mana da shi? Yanda duk rintsi, duk tsanani, duk talauci, duk rashi ba za ka taɓa barin musuluncin nan ba? Muna gani waɗansu in rayuwa ta yi ƙunci, ta yi ƙunci, sai su bari. Sai su bari. Wai coci ta ɗau nauyin shi, saboda haka an ƙi taimaka mai a masallaci. Musulmai sun ƙi taimaka masa su sa shi a makaranta, su yayi digiri ɗin shi, coci sun zo sun ɗauki nauyin shi, saboda haka shi ya koma can. Shi ya koma can. In mutum mai imani da gasken ne, kaman a hura wuta ne a wani rami, a ce wane zo, zo, in kana so mu ɗau nauyinka, ka yi karatu, ka yi tsalle ka faɗa a cikin nan. Shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, babu mai samun ɗanɗanon imani, babu mai samun ɗanɗanon imani sai mutumin da ya fifita son Allah da manzonsa sama da kowa. Na biyu, mutumin da ya tsani ya koma kafurci kamar yadda ya tsani a hura wuta a ce ya shiga ciki. To idan ka ga mutum wai dama ai ya yi rashin lafiya, ya nemi taimako an ƙi, coci ya taimaka mai, shi ya koma coci, wallahi, wallahi ƙarya yake a imanin da. Al'imanu bil qadari khairihi wa sharrihi. Ma asabaka lam yakun liyukhti'aka, ma asaba min musibatin illa bi iznillah. Dama wallahi bai imani ba, ƙarya ne wallahi. Ƙarya ne. Har ka ji mutum yana barazana, ni fa in ba a taimaka mun ba wallahi zan koma abin. Ya ce bismillah, bismillah. Faman sha'a falyu'min, dama Allah ya faɗa, faman sha'a falyakfur, liman sha'a minkum an yataqaddama wa man sha'a minkum an yata'akhkhara. Kaje, yamunnuna alayka an aslamu. Allah ya ce za ka ji waɗansu suna mun gori wai sun musulunta. Na fa musulunta, in ba a mun fa ba kaza kaza, wallahi musulmai, wallahi in ba ku taimaka mun ba, wallahi, wallahi fa zan bar musu. Bismillah. Bismillah. Ina fata an gane ko? To shin zuciyanka tsakani da Allah ta natsu da musuluncin nan? Wannan abun nan, natsuwa akan musuluncin nan ko rashin natsuwansa a zuciya yake, kuma Allah ne kawai ya san da shi, hatta mala'iku ba sa sanin wannan. Shi ma gamsuwa da natsuwa. Wasabru, shin zuciyanka akwai haƙuri akan duk yanda rayuwa ta juya maka, za ka haƙura, ka yadda Allah ne? Ka yadda Allah ne? Haƙuri, kana haƙuri akan yi wa Allah ɗa'a, komen tsananinta kana fita ka bauta wa Allah ka mai ɗa'a, ka yi haƙuri wajen kame kanka daga barin saɓa wa Allah. Kana da irin wannan haƙurin da ake buƙata wajen mumunai? Wasabirina fil ba'sa'i wad darra'i wal kazimina al ghaiza wal afina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Kana da irin wannan haƙurin? Wa shukru, shin zuciyarka ta mai godiya ce? Akwai godiya a zuciyarka? Ga duk yanda Allah ya maka a rayuwanka, kai mai godiya ne? Kana gode wa Allah subhanahu wa ta'ala? Sai kana da kuɗi ne za ka gode wa Allah? Lafiyarka kawai bata isa ka gode wa Allah ba? Wani yana nan yana da miliyoyin, ji ne baya yi, yana ganin tilin kuɗin banza ne tunda baya ji, jin yake so. Duk gaɓoɓin nan wanda yake ake samun naƙasa a tare da su, Allah ya tsare maka su tsab, ya baka lafiyansu. Wai kuɗi ne bai baka ba, amma kai baka gode ba. Da ya yi ka musulmi kawai ma fa bai isa ka gode ba? To shin kana da irin wannan godiyan A duk yanda Allah ya ajiye ka, ka samu kanka, kana gode masa? Warraja'u wal khawf, shin kana da ƙauna na gaske a zuciyanka cewa lallai Allah zai saka aljanna? Kuma kana da irin tsoron nan na zuciya cewa lallai lallai in baka daina taɓa Allah ba zai iya azabtar da kai? Wattawadu wal kibar, shin kana da tawalu'u a zuciyanka, kana ji kai ba komai ba ne, ka saukar da kanka, ka yi abin nan, ka yi tawalu'u, ka saukar da kanka gaba da ayoyin Allah da hadisan manzon Allah? Duk yadda ka tashi kana jiji da kai, da an ja maka ayan Allah ka tana saukar da kai, ta saukar da girman kanka, ta saukar da fushinka, ta saukar da maitanka da kake son abun nan, an ce maka ba kyau, ga aya, maza maza ka yi withdrawing. Wal hasadu, shin zuciyanka can akwai hasada da ƙiyayya? Me hasada? Ita ce duk abin da Allah ya ma wani ka ji kawai ya kamata abun ya gushe. Burinka a wayi gari a ce abun babu. Wani ne ya sayi mota, eh, sai ka riƙa je a zuciyarka ina ma a ce gobe babu ita, an sace. Kullum mutum ya riƙa burin ni'imar da Allah ya ma wani, Allah ya sa ta gushe. Wannan shi ake kira hasada. Akwai abin da ake kira gibda. Gibda shine, ya Allah, irin abin da kai ma wani ni ma ka mun. To malamai ma sun hana. Irin abin da kai ma wani ni ma ka mun shi, ina ma ni ne wani. Malamai suka ce baka san abin da Allah ya karɓe daga gare shi ba ya bashi kuɗin. Wani an karɓe imanin ne. Inda kake ganin kuɗin nan, akwai inda ake zuwa a yi shirka, ko sai da aka jefa ƙur'ani a shadda aka yi su, sai da aka yanka jarirai akan ƙur'ani aka yi su, sai da aka taka ƙur'ani aka yi su. To kada ka yadda ka ce ina ma ni ne. Waɗansu sun yi burin ina ma su ne ƙaruna, ya laita lana mithla ma utiya ƙarunu innahu ladhu hazzin azim. Qala alladhina utul ilma wailakum thawabullahi khairun. Malamai suka ce kai tonku, ladan da Allah zai baku yafi alkhairi. Can fa khasafna bihi wa bidarihi al-arda, ko da muka shafe ƙaruna, muka shafe abin da duk ya mallaka, sai ga wanda suka yi burin ina ma su ne shi a jiya, suke cewa kai, lalle Allah ya mana gyaɗar doguwa. Ja ashe da mu aka shafe, da mu ne, da mu ne. Ka ce Allah ya baka kawai. Annabi ya ce rabbana atina fid dunya hasanatan, Allah in zaka bani ka ban mai kyau. Mai kyau shine abin da ba zai shagaltar da kai ba, ba zai raba ka da imani ba, ba zai hana ka bauta wa Allah ba, ba zai hana ka zama a masallaci ba, shine arziki mai albarka. Wa fil akhirati shi ma hasanatan. Sannan finally waqina azaban nar, ka tsare mu daga wuta. Wal ujubu, al ujubu shine ji da kai, jiji da kai shine ka riƙa jin kana burge kanka, kana burge kanka, kana ganin ka wani shafaffe da irin wani mai ne daban da ka bambanta da mutane, shine al'ujub. Girman kai kuma shine fatali da gaskiya. A faɗa ma gaskiya kai fatali da ita, kai bol da ita, a ja Qur'ani ka ce kai malam sadaqallahu alazim da Allah. Ina fata an gane ko? Shine wannan al'ujubu. Kuma mutum ya riƙa ji a cikin zuciyarsa shi yana wani high class, yana wani matsayin da shi fa ba zai iya zama da su wani ba. Duk wannan ya hana Ƙuraishawa karɓan addinin musulunci. Ya Muhammad, wani irin addini ne wannan wanda zai daidaita mu da bayinmu, ya daidaita mu da bawan inda muka zauna, bawanmu ya zauna wajen? Wani irin addini ne wannan? Ya kamata akwai bambanci. Shi ake kira tabakiya. Kai ka riƙa jinka wani class ne, kai kana wani class, wani kuma yana ƙasa da kai, shine al'ujub. Wasu'ul itiqad, da mummunan aqida. Tsakaninka da Allah kana da taqiya ta shi'a, aqida ta shi'a, kayi taqiya? Shine ba mai sanin irin wannan. Sai ka zauna da ɗan shi'a shekara 20, 30, mun yi duka aƙidun taqiya yanda yake. Wal azmu, da azama, wal zannu, da zato, wat tamanni, da buri, Duk waɗannan abubuwan wallahi a zuciya suke, hatta mala'iku ba sa sanin su. Me kake buri a rayuwanka? Wannan Allah ne kawai ya san da shi abin da ke zuciya. Shi yasa Allah ce, "Qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamhu Allah. Qul in tukhfu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihi Allah." Ko ku ɓoye, ku yi conceiving ɗin abun, ku ɓoye shi a zuciyanku ku bari, ko ku bayyana shi ta magana har a ji. Allah ce ya san da shi kuma zai muku hisabi a kai. Washahidul wahid al-mutalli'u ala al-qulub, ya ce ash-shahid al-wahid, mai ba da shaida shi kaɗai game da abin da ke cikin zukatan mutane, huwal malikul allam, shine Allah mai mulkin nan masani, alladhi ya'lamu sirra, wanda ya san abin da ke ɓoye, wa ma huwa akhfa min sirri, da abin da ya fi ma sirri maɓoyuwa, duk Allah ya san da shi. To wannan yanda aka fassara zahirin zunubai da baɗinin zunubai, suna contradicting ɗin juna? Ba sa contradicting ɗin juna, ba sa contradicting ɗin juna. Wannan a bayyane ke ƙarara a gaban mutane zai ɗaga kwalba ya sha giya abun shi, wannan kuma sai ya ɓuya. Duka ba zunubai ne? Duka zunubai ne. Sai ayoyi na gaba wanda su ma ambaton zahiri da baɗini ya zo a cikinsu, shine ni'imomin Allah na zahiri na bayyane da ni'imomin Allah na me? Na ɓoye. Kama hazzarana subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki mai girma da buwaya ya mana gargaɗi, min iktirafi zahiril ithmi wa baɗini, wajen kamar yadda Allah ya mana gargaɗi a can baya wajen kada mu yadda mu yi zunubai na bayyane da na ɓoye. To faqad wajjahana, yanzu sai Allah ya seta mu, ya yi guiding ɗinmu, domin mutum in ka ce kar ka fita ta nan ƙofan, ya kamata ka nuna mai ta inda zai fita. To haka shari'a take, in ta rufe maka wannan ƙofan ta ce haramun ne, kada ka yi kaza, na hana ka kaza, to lalle za ta kawo maka menene? Substitute, za ta kawo maka madadi, za ta kawo maka madadi. To sai Allah Maɗaukakin sarki wajjahana aidan ila shukri ni'amihi, sai Allah ya fuskantar da mu zuwa ga wani salo na gode wa ni'imomin Allah. Az-zahiratu, ni'imomin Allah na zahiri, wal baɗinatu, da ni'imomin Allah na baɗini na ɓoye. Yanzu da Allah ya yi ka mutum kawai, bai yi ka dabba ba, ni'ima ce ta me? Ta zahiri, ko ba haka ba? Shi yasa Allah ce, "Walaqad karramna bani Adam," mun karrama ɗan adam, mun honoring ɗan adam, wa hamalnahu fil barri wal bahri, mun ɗauke shi akan teku bai nutse ba, mun ɗauke shi a doron ƙasa. Wa razaqnahu min at-tayyibati, ɗan adam ne kai muka azurta shi da kyawawan abubuwa da daɗaɗan abubuwa. Ɗan adam ne kawai zai maka digiri da masters da PhD wajen dafa abinci kawai, akramakallah, dafa abinci da haɗa shi kawai. Duk girkin da kake yi kawai kana yi ne malam. Akwai wanda suke digiri a manyan hotel, ka same su, ka ji ƙanshi, ka samu irin serving abin nan, serve yourself ɗin nan, layin abinci ne da daga nan har ya zagayo ta nan duka, he ka samu abinci ne daban-daban. Ɗan adam ne kawai Allah ya karrama da wannan. Duk wata dabba baki za ta sa, alade a kwata zai sa kawai ya yi ta lalubo abubuwa kawai cikin najasa, ya kamo wannan bai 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 ya sake, ya kamo wannan ya haɗe, agwagwa bakinta take cusawa kawai. Duk wata dabba baki take kaiwa. Kai kuma hannu ne Allah ya sa, hannu ne zai miƙo ya ɗago ya kalla tukuna kafin ya shiga bakin, sai ka gane, sai ka ga ya ma ko bai ma ba. Amma duk wani abin da ka sani, akwai wata dabba ita najasan ma take ce kawai. To ɗan adam muka karrama shi, wa razaqnahu min at-tayyibati, muka azurta ɗan adam da daɗaɗan abubuwa, tsarkakan abubuwa. Wa faddalnahu, muka fifita shi, Ala kathirin mimman khalaqna tafdila, sama da mafi yawan halittun da muka, inji Allah, mun ɗaga ɗan adam sama da shi. Na'am. Alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalaka fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. Ka kawo duk wata halitta da ka sani a nan duniyan banda ɗan adam, su yi layi. Ɗan adam ya zo ya zauna kawai, ya yi kwalliya, ya yi ado, ya zauna. Ka ce alade ta fara zuwa, ka kalle ta, ka kalli mutum, sai ka ce ta yi can da Allah, an yi defeating ɗinta. A kawo jaki next, ka kalli jaki da kyau, ka kalli mutum, sai ka ga ɗan adam ya yi defeating ɗin shi. A kawo saniya, a kawo rago, a kawo kare, a kawo kaza, a kawo giwa, a kawo shekara ƙaho, wani mai ƙaho kaman kayan ɗin ga su nan dai. A kawo biri, a kawo goggo, duk wanda ka kalla cikin halittun nan sai ka ga gaba ɗaya sun ƙare, babu wanda ya defeating ɗan adam a wajen kyau, ya fi ɗan adam a wajen kyau, babu shi kawai, babu shi, ɗan adam ne kawai. To kaga wannan karrama a matsayinka na ɗan adam kawai, wannan ni'ima ce ta zahiri, ko ba haka ba? Kafiri ɗan adam ne, munafiki ɗan adam ne, mushiriki ɗan adam ne. Sannan Allah ya zo kuma cikinku sai ya ware ka, ya baka wata ni'ima ta baɗini, ni'ima ta baɗini, sai ya sa musulunci da hasken shi a zuciyanka, ba kai ka sa wa kanka ba. To kaga ga ni'ima na zahiri structure, ga ni'ima na zahiri mota, ga ni'ima na zahiri gida, sai ya baka ni'ima na baɗini na ɓoye wanda ba a ganin shi, shine imani da tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga ni'imomi biyu ne, ka gode wa na bayyanin, kuma ka gode wa na ɓoyen, na ɓoyen, tunda ba saya a kasuwa ake ba. Tam babu wanda ya ce kuɗin shi ne ya bashi musulunci, ko ƙarfin shi ne ya je ya yi gwagwarmaya ya yi abun da ya samo musulunci ya sa wa kansa, babu wallahi. Wani rabo ne na Allah subhanahu wa ta'ala. To shine fayaqulu azza min ƙa'il, ga abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa asbagha alaikum, ku gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kwararo muku, ya baku, ya lulluɓe ku da ni'amahu, da ni'imominsa, zahiratan, na bayyane da ake gani, wa baɗinatan, da na ɓoyen da ba a gani. A ganka da gida mai kyau, ba na garari ba, inda dai za ka zauna da iyali lami lafiya, gida baya yoyo, baya naso, baya abin nan dai, za a zauna a rayu, baka tunani wanda zai fidda kai. Duk inda aka wuce, ina gidan wani, a ce ai shine number one, kaza kaza, gidan wani ne. Ba ni'ima ba ne? Kana da gida, ni'ima ce ta zahiri. A ganka da mota, alhamdulillahi, ana ruwan sama dai za ka fita, ko za da iyali da komai cikin rufin asirin Allah, ni'ima ce ta zahiri, ni'ima ce ta zahiri. A ganka da tufa dai mai kyau gwargwado, ba na garari ba, ni'ima ce ta zahiri. To Allah ce duk a baka abinci mai kyau gwargwado, ana ci ana sha, ni'ima ce ta zahiri. To Allah ce in na baku na zahiri, ku riƙa gode mu, ku riƙa sanin ni na baku. In an baka mota, ni'ima ce Allah ya maka, kada ka yi amfani da ita against Allah ɗin. Mota ce da Allah ya baka, ya maka ni'ima, amma ta ɗaukan karuwai ne da matan banza. Ni'ima, ka lalata ni'imar, ka lalata ta. Kar ya baka gida mai kyau ya haramta ma wani. Wallahi wani ya fi ka sallah da ibada da azumi da karatun Qur'ani da mene, amma Allah bai bashi gida ba, sai ya baka. Kar ka mai da shi na alfasha, kada ka mai da shi haka. Duk wani abin da Allah ya baka kuɗi, yau wani bai da shi, gashi nan, wani shekara 7 da gama makaranta yana yawo da takardu babu aiki. Amma sai kai ga kama sha Allahu, Allah ya baka, da ya tashi baka, ya baka NNPC ma, oil and gas. Ya Muhammad, barakallahu fikum, fi sabilillahi, ya baka Federal Inland Revenue. Eh? Na Yawwa, kaji wanda ya fi waɗannan ma a ciki. To, amma kuɗin daga karuwai, ka ajiye wancan, ka kama ma wancan gida, ba ka zuwa gun iyalanka, ka sake su, ka kama ma wata Abuja gida, ka yi furnishing, ka mata ado, ka sa TV, ka saya mata mota, iyalanka nan babu komai. Ka ce ka gode ma wannan ni'ima ta zahiri da Allah ya maka? Eh? Ka ce ka gode mata? Kuskure ne. To Allah ya ce in na muku ni'ima na zahiri ku gode. Me ma'anan godewan? Ka ce ya Allah, alhamdulillah, ka bani mota, na gode. Ku taya ni godiyan Allah ya bani mota. Ya ce Allah mun gode. Shine ka tafiyar da wannan abun akan ɗa'a wa Allah, kada ka yadda ka karkatar da shi wajen saɓa wa Allah, ya yi karo da ni'iman. Ka garo motan a guje, ka yi ɗauki haram, ka yi karo da ni'imar da Allah ya baka. Idan abu ya yi colliding, ya yi karo, ya yake rushewa yake. Sai ka nemi ni'iman ka rasa ta. Ta tafi, ba ta samu mahalli ba, ba ta samu inda take ƙara yaɗuwa ba. To wannan shine Allah ya ce in na muku ku gode mu. Wa tu'ridu kutubu tafsir. Wannan ayan ku same ta a suratul Luqman, ita ce ta 20. Wa tu'ridu kutubu tafsir, littattafan tafsiri, fahama khairu qurunil Islam, bisa fahimtan mafi alherin qurunil Islam, zamanuka na musulunci, shine zamanin sahabai, khairul quruni kenan. Khairul qurun, mafi alheri, mafi darajan zamani na musulunci shine zamanin sahabai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina. To ga fahimtan waɗannan bayin Allah yanda suka fassara wannan ayan. An hazihi aya fa taqulu, suna cewa littattafan tafsirin su ga yanda suka ce, an ni'amu zahirati, ni'ima na zahiri da ayan nan take magana, ma fil a'dha'i min salamati, shine gaɓoɓin jiki da Allah ya maka lafiyayyu. Gaɓoɓin jikinka, muna da gaɓoɓi nawa? 360, talatin da 360. Allah ya maka ni'iman ido, gashi kana gani garau. Ya ya dace ka gode wa wannan ni'iman ido? Kallon TV, fina-finai, Hausa films, batsa, fina-finan tsiraici, shine ya dace? Duk inda Allah baya so nan kake kai ƙwayan idon, baka gode wa ni'iman gani ba. Ya maka ni'iman ji, kana jin karatun Ƙur'ani, kana jin wa'azi, ko kullum waƙa ne kake danna earpiece haka, a danna kaga kawai a rikice. Wani har nan ɗin shi ya yi kanta. A duba kunnuwan matasa in an fita waje. Ƙarya nake. Har ya wani irin kanta-kanta saboda earpiece kawai. Mutum ya hau titi, ya zo tsakiyar titi, kana mai hon bai ji ba. Yana jin reggae ko kuma su Billy Ocean. Haka za ka tarar. Allah rufa mana asiri. Ta, ya baka hannaye lafiyayyu ba su shanye ba, ya baka ƙafafuwa lafiyayyu bai yi ka gurgu ba, bai shanye ba, ƙafanka ba a murɗe suke ba, ba da gindi mutum yake ja ba. Kana zuwa masallaci da ƙafan? Ina ƙafan suka fi takawa su je? To shine lafiyayyun gaɓoɓi da Allah ya baka. Wani duk lafiyan shi da Allah ya shi kidnapping yake, kashewa kawai. To kaga ai misali ba a gaɓoɓi ba su yi ba. Kullu sulama libni Adama alaihi sadaka, kowace gaba a jikin mutum sadaka ne idan ya amfani da ita. To shine wato lafiyan gaɓoɓi da Allah ya baka. Wa ma utiyal insanu min ni'amil hayati, da abin da aka ba mutum na ni'imomin rayuwa a duniya, ta duniya, ala suwari hal mukhtalifa, a surori daban-daban daban-daban duk Allah ya baka. Ni'imar gida Allah ya baka, ni'imar gona Allah ya baka, ni'imar kasuwanci Allah ya baka, ni'imar sa sutura Allah ya maka, ni'imar abinci Allah ya maka, ni'imar abun hawa Allah ya maka. Wani har motoci bakwai ne a gidan shi, manya-manya. Haka za ka tara duka gidan ba matsala, sutura da abinci mai kyau, Allah bai taɓa yanke masa ba.
Duk Allah ya masa ni'imomi kala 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 kala, ga sunan. To wannan shine abin da littattafai aka haɗa, aka haɗa, aka haɗa, aka haɗa, aka yi extracting, aka ciro fassarar magabatan sahabai da tabi'ai da tabi'ai game da ni'ima ta zahiri. Yawanci akan wannan suka yi magana. Wan ni'amul baɗina, ni'imomi na ɓoye da Allah ya ce mu riƙa gode masa akai idan ya mana, shine al'iman. Allah sai ya keɓance ka da imani, ya hana waɗansu, ya baka imani. Wat taslim shine ya sa duk abin da ya same ka sai ka yi surrender, ka miƙa wuya, ka ce Allah ne kawai, wannan abun daga Allah ne. Alhaji, wannan abun ba za a je kotu ba kuwa? A a a, wannan abun daga Allah ne. Alhaji, wani ya bige ma ɗa a mota ya kashe shi, ɗa ƙwaya ɗaya, ka zauna ba za a je abinci? A'a, wannan abun daga Allah ne. Ka yadda ka miƙa wuya, total submission 100% akan abin da duk ya same ka, kawai ka miƙa shi daga Allah ne kawai. Wattafwid, da fawwala al'amura, mai da dukkan al'amari zuwa ga Allah. Wattawakkulu, da dogaro ga Allah. Duk abin da za ka yi, kai da Allah ka dogara, ba da boka ba. Da Allah ka dogara, ba da ɗan tsubbu ba. Da Allah ka dogara, da ba mai bugun ƙasa ba. Da Allah ka dogara, ba mutum ba. Da Allah ka dogara, ba da wani aljani ba. Komai naka ka dogara ga Allah kawai. Ba shi ya halicce ka ya kawo ka duniyan ba, sai ya kasa riƙe ka, ya kasa kulawa da kai, alhalin kai property shi ne? Ta fata an gane. Ko tebur a gidanka, za ka ga tebur ɗin nan, tunda kai ne mamallakin shi, ai ana goge shi. Ka ɗauko mai goge tebur musamman da tiles, har ma yana samun arziki saboda goge TV da tebur da abin nan, saboda kai ne mamallakinsu. To ta ya za a yi kai mallakan Allah ne ya ƙyale ka, kana dogaro da mutum, kana da abin nan da makamantansu? Ina fata an gane ko? Sannan kuma wal khawf, da tsoro, ka riƙa jin ba wanda kake tsoro sai Allah, kana tsoron saba masa. Warraja, da sa tsammani, kullum ka zamanto mai hope, in Allah yadda aljanna nan da kai za a shiga, in Allah yadda. Ka riƙa sa hope. In kai sadaka ka sa hope ta karɓu kawai. In kai sallah ka kyautata zato kawai ta karɓu a wajen Allah. In kai azumi ka sa kyautata abin nan ta karɓu kawai. Kullum ka riƙa kyautata zato ga Allah idan kai abu. Shine wal hubbu, ka ji kana san Allah da manzansa da dukkan abin da Allah ya zo da shi. Ka ji kana son su kawai, kana son shi. Wa yaqulu Mujahid, ga abin da wani magabaci ya faɗa, Mujahid ya ce an-ni'amu zahiratu, shi kuma ya ce ni'ima ta zahiri shine al-Islam general. Me al-Islam? Shahadatu an la ilaha illallah wa iqamus salati, sallah a bayyane ake yin ta ko? Wa ita'uz zakati, zaka a bayyane ake yin ta ko? Wal hajjul baiti, haji a bayyane ake yi da hawa Arfa da zaman Mina da jifan shaidan ko? Sannan kuma wa saumu Ramadan, azumi wata Ramadan, duk a zahiri ne, ga suna a zo a yi buɗe a yi salloli. To waɗannan su ne wai ni'imomi na zahiri. Shi kuma yanda Mujahid ya ce ni'imomi kuma na baɗini shine rukunan imani. An tu'mina billahi, a zuciya yake, wa mala'ikatihi, a zuciya yake, wa kutubihi, a zuciya yake, wa rusulihi, a zuciya yake, wal yawmil akhir, a zuciya yake, wal qadari khairihi wa sharrihi. Haka ya ce. Yace az-zahiru, an-ni'amu zahira, ni'ima na zahiri shine al-Islam wal Qur'an war rasul, da shi manzo shi kansa. Manzo ni'ima ne a cikin al'umma, ni'ima ne gare mu, manzo sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ne ni'ima ne a gare mu, gashi nan ma malam. War rizqu, da arziki. Wan ni'amul baɗinati, ni'ima na baɗini kuma, hiya ma satara min al uyubi wa dhunub, shine abin da Allah yake rufe maka, yana lulluɓe maka na zunubai. Shi ma ni'ima ne, ka gode. Da Allah ya ga dama yanzu yanzu mutum yana shan giya ko yana zina, wallahi sai ya fito kawai, kana fitowa sai ƙaton rubutu ya appearing a bayanka kamar irin JC ɗin nan, suna yan ƙwallo, a ce ya yi zina yanzu. Ba wanda isa ya goge. Wani ya bayyana a nan, wani ya bayyana a hula, ya sha giya yanzu yanzu, sai ƙaton rubutu ya yi appearing a jikinka kawai. Amma sai Allah ya lulluɓe, ya lulluɓe, ya lulluɓe, ya lulluɓe. Mutum ya roƙi Allah, ya zub da hawaye, Allah ce na yafe, je ka.
To nan ni'ima na ɓoye kenan, in ji Mujahid yanda fassara kenan. To da fatan Allah Ubangiji ya mana albarka, Allah ya sanya mana alkhairi. Muna fahimtar zahiri da baɗini a matsayin a fahimtan magabata kenan. Wannan shine abin da ya sauƙaƙa a yau. Allah Ubangiji ya mana albarka, ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Duk masu nufinmu da sharri da fitina da bala'i da ta da zaune tsaye, Allah Ubangiji ya taƙaita shi a kansu, ya mai da shi a kansu. Allah kare mu daga shiga dukkan wata fitina. Allah Ubangiji kada ya sanya rayuwarmu ta zamanto bala'i ne da fitina ga al'umma. Kullum addu'an da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kenan: ya Allah, ka tsare ni, ka shirya ni, kar ka zamanto mun in zamanto fitinan ne ko kuma mai jawo fitina zuwa ga mutane, ka zamanto mai jawo alkhairi zuwa ga mutane. Na'am ya Muhammad.